Ɗaya daga cikin mawaƙan Hausa, wato Ado Gwanja, da shi da Safara'u, ita ma ta yi shura a cikin mawaƙan Hausa na Kannywood. Wato sun fitar da wata waƙa wadda ta saɓa ƙa'ida a cikin addini da kuma al'ada. Wadda Safara'u ta fitar da waƙar da take cewa kai sai ma dai kaji wayyo bayana. So a cikin wannan waƙar nata, jaruman Kannywood wanda shine shugaba a ciki yana neman ta ruwa a jallo. Haka 'yan Hizba su ma suna neman ta ruwa a jallo, wanda dole sai an hukunta ta a cikin wannan waƙar nata. Sai Ado Gwanja shi ma ya fitar da waƙar kuma ya ƙara fitar da asu samun shi ma wannan an sa matakan tsaro suna neman sa ruwa a jallo. Duk sanda suka kama shi sai an hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Wato kuna sauraron shirin nan namu na cikin wannan tashi ta mai albarka wanda muke kiranta da suna Arewa Star House TV. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna lambar ƙararrawa, za mu sanar da ku da zarar mun ɗora. Haka muke, haka ake, haka kake, kai ke ma kai ma. A gaskiyar lamari, malamai da dama sun yi jawabi akan wannan abubuwan da suka saki saboda ta saba ƙa'ida. So shi ma Ado Gwanja ya saba ƙa'ida, so sa ake neman su ruwa a jallo, wanda an sa manya-manyan 'yan Hisba wanda sun shura su ma a cikin Hisba, shugabanni gabaki ɗaya. Ya kamata shugabanni su dinga duba da al'amari da wannan abubuwan da suke faruwa, su dinga yin magana a kai, so da addininmu da al'adarmu ya kamata a ce an gyaggyara su. So a kan jin waƙoƙi wanda ba su dace. So gaskiyar lamari muna da cewar kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna lambar ƙararrawa, za mu sanar da ku da zarar mun ɗora a cikin wannan tashi tamu mai albarka, Arewa, wato Arewa Star Hausa TV, al'umman Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Mun gode da irin wannan gudunmawar da kuke bamu. Kar da ku manta, ni ne naku nake kawo muku wannan shirye-shiryen nan nawa.